ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 6 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan 5 shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, sannan muna cikin falalar Sayyidul Qurra'i, ko shugaban mahaddata Qur'ani, haka ne? Sayyidul Muslimina shine Ubayy bin Ka'ab. Ina jin muna ciki ne kawai muka dan dakata saboda dan tsayi ko lokaci, za mu dora, haka ne? Za mu tashi qala Ibnu Sa'adin fi dabaqati, haka ne? Qala Ibnu Sa'adin, Ibnu Sa'adin ya faɗa fi dabaqati, a cikin dabaqatu, littafi ne 10 ne kawai, tarihi yake kawo wani sabon annabi gaba ɗaya. Yace akhbarana Affan bin Muslimin qala akhbarana Ja'far bin Sulaimana qala akhbarana Abu Imran al-Jawni an Jundab bin Abdullah al-Bajali qala ataitu al-Madinata. In ji wa kenan? In ji Jundabun ɗin nan shi yake ba mu labari, bin Abdullahi al-Bajali ya ce na je Madina ibtiga al-ilmi, dan neman ilimi. Ibtiga al-ilmi tana da wani falala na musamman, dan Annabi ya ce duk mutumin da ya je Madina, ya je masallacin Madina, ya zauna ya karatu, an gane ko, dan aljanna ne. Za a ga ana rububin zuwa Madina da ilimi. Kuma ko yanzu Allah ya kai ka, ka je umara, suna yin halka halka na makaranta, ka daure ka je ka zauna, haka ka samu wannan falalar, an gane ko? Za ga halka halka ga ta nan a haramin Allah ne, haramin Annabi ne, to ka je ka dan samu inda yake ka dan zauna haka dan ka samu wannan falalan. Malam, yana da kyan gaske, ƙwarai da gaske. Dan haka to dan gari ne na addini, nan ne inda Annabi ya zauna, nan ne za a je a nemi ilimi, an gane? A nan sabon Annabi suke ranka takaf, an gane? Tsirarun su ne suka rinka fita suna zuwa garuruwa suna koyarwa. To nan ko zaka same su ranka takaf ɗinsu. Ya ce na je Madina don neman ilimi, fa dakhaltu masjida Rasulillahi, na shiga masallacin Annabi, fa idan nasu fi hilaqun, sai na ga mutane halka halka, yatahaddathuna, suna ba da karatu, ana tattaunawa. Ai kai ina da girma, ai wannan yasa dan yi halka nan ana koyarwa, nan ai halka ana koyarwa. Ba ma iya yanzu, a dama ballantana yanzu da yake da girma, in kana nan halka kana koyarwa, can ba za san da kai ba. Yace faj'alta amdil hilaqa, sai na zamo ina shishige halka halka, shine amdi al hilaqa, jami ne na halqa. Hatta ateta halqatan, har sai na naje wata halqa, fiha rajulun, a cikin wannan halka akwai wani mutum, shahibun, an gane ko, wanda yake launinsa ya dan canza, shine shahibun, an gane? Alaihi thawbani, yana da tufafi guda biyu, dan mafi yawan tufafinsa ai izari ne da ridai. Ka annama qadima min safarin, kai ka ce ya dawo daga tafiya, sai yasa ya ce na ga launinsa ya canza, duk jikinsa haka futu futu. Ina fata an gane, shine ma na shahibun, ai mutaghayyirul launi. Da Allah ana ganewa, launinsa ya canza, shine ma na shahibun. Kala ya ce fasami'tuhu yaqulu, kawai a wannan harkar sai na ji shi yana cewa halaka ashabul uqdati wa rabbil ka'abati. Kai, shugabanni sun halaka. Ashabul uqdati, ai wancan satin mun yi hadisi ya fassara mana ma'ana ashabul uqdati, ai masu kullawa da warwarewa, don su suka isa, shugabanni su suke kullawa, shine uqdata, uqda warwarewa, kullawa da warwarewa, an gane? Yanzu suka ce kaza shikenan, yanzu suka ce kaza shikenan. Masu ashabul uqdati sun halaka, shugabanni wallahi ba su tsoron Allah ba sun halaka. Allah ya ce wa hadda rantsuwa, wa rabbil ka'aba, na rantsi da ubangijin Ka'aba, shugabanni sun halaka. Wala asa alaihim, kuma wallahi bana tausaya musu. Yana cewa wallahi bana bakin ciki, bana damuwa akan halaka su, don su suka jawo kansu. Idan ka zama shugaba ta ka tsantsan kake, in ba ka wallahi zaka halaka. Ahasibuhu, in ji mai ruwaya, ya ce ina zaton qala miraran, ya faɗi haka da yawa, na ce kai shugabanni sun hallaka. Yace kuma wallahi bana bakin ciki akan hallakarsu. Ina maimaitawa, yana maimaitawa. Kala ya ce fajalastu ilayhi, sai na zauna wajensa. Fata haddasa bima qudiya lahu, ya zantar da mu da abin da Allah ya hukunta, ya zantar da mu da shi. Sun makama, sai ya miƙe ya zantar da mutane, ya faɗa musu hadisai, ya ba da karatu. Malam, Dan makaranta ce su, duk inda sahabi ya zauna ai makaranta ne. Sun makama, sai ya miƙe. Kala ya ce fasa'altu anhu, yana miƙewa sai na tambaya ba da ma kama bayan ya miƙe, na ce wannan wa kenan? Wani malami ne wannan? Wani sahabi ne? Qultu, sai na ce man haza, wa kenan? Qalu, sai suka ce haza sayyidul muslimina. Nan ne mahallin karatun, nan ne falalar tasa. Wannan shine shugaban musulmai, Ubayyu bin Ka'ab kenan. Nan ne mahallin karatun. Da Allah jama'a kuna ganewa? Shine falalar hadda al'umma gaba ɗaya suka yadda sayyidu ne, sayyid, shugaban musulmi fa. Kaga sai na da daraja mala. Al'umman musulmai, sahabbai su ce sayyidul muslimina ne. An gane? Kuma ai mun faɗa a wancan satin, sayyidul qurra'i shine shugaban mahaddata qur'ani. Kala ya ce fatabi'tuhu, shine mahallin karatun, sai na bi shi hatta ata manzilahu, har sai da ya je gidansa. Fa idza huwa rasul manzili, malam, sai na ga gidan, malam, gida ne wanda yake mara daraja, gida ne irin na talakawa. An gane? Gida ne futu-futu malam, rasu, an gane, tsohon gida. An gane? Ba gida irin kankararren nan ba, ana cewa sayyidul muslimina, amma gani da irin wannan gida, bayan Allah na gari kenan. Rasul hayati, malam, hayar gidan, siffar gidan, malam, irin wata take ba ta da kyau. Fa idza rajulun, sai na gan shi, shi Ubayy bin Ka'ab, zahidun, rajulun zahidun, mutum ne mai gudun duniya malam, munqadi'un, wanda ya saki duniya shine munqadi'un. Malam kaji, to kaji su, ashe kaga asalin sufanci kenan. An gane? Dan gudun duniya ai shine asalin duk sabbai masu gudun duniya ne, annabi masu gudun duniya ne. Akwai littafi ana ce man Mabahisul Asaliya. Na karanta littafan sufanci sun kai 100. Allah ba alfahari nake ba. A cikin su wanda ya fi burge ni irin littafai guda uku. An gane? Eh, Alhikamu na Ibn Ata'illahi. To sharhinsa akwai wani littafi a ƙarƙashin sharhin, littafi biyu ne da sharhinsa da kuma na ce Mabahisul Asaliya, da waƙe yayi kuma sai ya ma sharhinsa, shi ma yana da kyau, yana da kyan gaske. Ina fata an gane. Bayan shi akwai wani littafi Mahasin Sufiya, sunan littafin kenan Mahasin Sufiya, na ko Imamun Rafi'i ne, katon littafi ne zai girman wannan. Wannan littafi sun burge ni. Bayan shi akwai na huɗu, Tambihul Mugutarrina Awahir Qarnil Ashiri ala ma khalafu salafahum at-tahir, ne Imamu Sharani ne, Imamu Sharani ne yayi shi. Ina fata an gane, shi ma sufi ne. Littafin yana da kyan gaske. Yayi littafin ne da tunanin faɗakar da masu rudi, wanda suka rudu suka ce su sufaye ne, amma ba sun saba wa magabata. Shine Tambihul Mughtarrina Awahira Qarnil Ashir, karni na 10 fa, yau shekara 400 kenan da wani abu, tunda yanzu ba muna shekara ta 1000 ba da 444, ana ganewa? To karni na 10 ai shine shekara 1000, an gane? To yau shekara 4 kenan da 144, ana ganewa? Wai yan wannan karni sun sabawa, an gane, magabata a wajen biyayya ga Allah, da a wanda suke ta su sufaye ne, ƙarya suke. Shine ma'anar littafin ba. An gane yadda ya tsara littafin, sai ya kawo magabata yadda suka yi biyayya ga Allah, tarihin magabata, an gane, yadda suka yi biyayya ga Allah. Sai ya ce to haka kuke ku yan yanzu zamanin nan da kuke da awon sufaye. Littafin yana da kyan gaske. Yanzu da za a karanta idan sai ka gani mala, sai ka ga cewa ashe duk ƙarya ne mala. Yanzu mu kifaye muke da su, wallahi ba mu da sufaye sai kifaye yanzu. Ga karanta da dai a ƙarni na 10 dai, a ce ma yau shekara 400 ko kaga san abun baya yake, ƙara baya yake. A wannan zamanin wai abin da in ya faɗi su, in ya faɗi halayen, ya faɗi halayen, sai ya ce za a iya bincike na wane ne kaɗai, shehi wane ne kaɗai mai irin wannan ɗabi'ar irin ta magabata, amma duk ba mai irin wannan ɗabi'ar. An gane? Juriya, haƙuri, an gane, gudun duniya, kyauta, alheri, an gane, ɓuya a karatun Alƙur'ani. Su ba sa ɓuya, ba sa bayyana, ba sa gangami. Zama yin mai babai sai asali abin da ya ce kenan, ba sa gangami in za su yi zikiri, ba sa taro in za su yi zikiri. To wannan ba sufanci ba ne. Zahidun dai, mai gudun duniya ne, mun ƙadi'un. An saki duniya fa gaba ɗayanta, shine mun ƙadi'un, an saki duniya. Yushbihu amruhu ba'dahu ba'da, duk lamarinsa shashi yana kama da shashi. Ba a san a ganka yau da ɗabi'a kaza, gobe ɗabi'a kaza tana saba ɗabi'ar jiya. Wannan munafiki kenan, ko ba haka ba ne? Yushbihu amruhu ba'dahu ba'dan, kuna ganewa? Yau a ganka mutumin kirki, gobe a ganka a sabon gari, ko gobe a ganka da wasu ɗabi'o'i munana.
Shi duk lamarinsa na biyayya ga Allah yana kama da juna, baya saba wa juna. Ai kuna gane karatun. Fa sallamta alaihi, ya koma wannan fa duk wannan bawan Allah ne Abdullahi ɗin nan ko shi yake ba mu labarin nan. Sai ya ce sai ne sallama gare shi, faradda alayhi salama, sai ya min raddin sallama. Sun masala ne, sai ya tambaye ni, mimman anta, kai dan gari ina ne, dan wani gari ne kai? Kuntu, sai na ce, min ahlil Iraki, dan Iraki ne ni. Iran kenan fa, da Iraki da Iran duk ɗaya ne. Kamar Kano ne ka ce Kano ta da, kaga Jigawa tana ciki, an gane? Da ai kaga ba Jigawa ce ake Kano. To in ka ce Iraki kafin araba a ce nan Iraki nan Iran, ba wani Iran a da Iraki ne. Ina fata an gane. Daga baya ne aka rarraba. Alama ce tashin alkiyama. Annabi ya ce yumassiruna al-amsara, za a rarraba duniya, za a rarraba garuruwa, garuruwan musulmai za a rarraba su. Yanzu da aka raba Kano da Jigawa, sai ka ji dan Jigawa baya ƙaunar dan Kano, dan Kano baya ƙaunar Jigawa. Ga kuma musulmi ne amma baya son ci gaban Jigawa, baya son ci gaban Kano. Wannan alama ce tashin alkiyama. Kala, sai Ubayy bin Ka'ab ya ce akasaru minni su'ala, ba wanda ya fi mutanen Iraki yawan tambaya, ba wanda ya fi su yawan tambaya ta. Suna da tambaya mara amfani, wai su da yawan tambaye tambaye mara amfani mara. Kala ya ce lamma kala zalika, lokacin da Ubayy ya faɗa haka, ga zubuta sai raina ya ɓaci. Ko ba haka ba ne? Tunda shi dan Iraki ne kuma ya ce ba wanda ya fi su tambaya, kwakule kwakulen tambaya mara ma'ana. Ya ce kala, ya ce faja sautu ala rukubatayya, sai na durƙushe akan guyoyina, wa rafati yadayya, na daga hannaye na haka za wa wasafa, sai ya siffata mana. Yace na daga hannaye na hiyala wajhihi, haka haka, hiyala kenan. Ai na ga muku nau'in ainihin daga hannaye, ko kai haka hiyala wajhika, ko ka dan buɗe haka, ko ka buɗe haka, duk nau'i guda uku nan ya tabbata. Da Allah ana ganewa. Yace fastaqbaltu alqiblata, na kalla alqibla. Qala, ya ce kuntu, sai na ce Allahumma, ya Ubangiji, na shakuhum ilaika, na kawo karar mutanen nan zuwa gare ka. Inna na nunfiqu nafaqatina, mukan yi ainihin wato kuɗi, mukan kashe kuɗi mai yawa, mu tara kuɗi, mu kashe kuɗi mai yawa. Wani nusibu abadana na, mukan wahalar da kanmu. Kasan ba neman ilimi sai an sha wahala ko? Laqad laqina min safarina hadha nasaba, mukan sha wahala. Wa nurhilu madayana, mukan hau taguwa, taguyoyi malam, an gane, mu yi tattaki, mu yi tafiya daga nesa muka taho ya Allah, ibtiga al ilimi, mun taho ne dan neman ilimin addini. Fa idza laqinahum, amma yanda muka gamu da wanda za mu koya mana karatun, tajahamu lana, kai su daure mana fuska. Wa qalu lana, sai kuma su rinka gaya mana bakakken maganganu, su rinka gaya mana maganar akasara akasara minni su'ala. Kuka ya kai na Allah akan abin da Ubayy bin Ka'ab ya mar. Mi tattaki tun daga Iraki zuwa Madina fa, a gabas suke su, tafiya ce akalla ya kwana 40 kofi akan raƙuma ma a irin da ko yanzu tana nesa. Iraki a gabas take, gabas gabas din ma sosai. Ka je maka ka ƙara yin gabas, yasa ko daga nan sai kai tafiyar awa 12 kafin ka je Iraki. Tana da nisa malam. Ko tarihin mu da ta je can, in mun mata waya daga nan da kyar muke samunta saboda nisan garin. Mu yi tattaki mu taho don mu zo mu nemi ilimi, mu narka kuɗinmu, mu sha wahala don za a nemi ilimi sai an kashe kuɗi, sai jiki ya wahala. Amma mun zo kuma sun ɗaure mana burga. Allah na kawo kuka da gare ka. Kala ya ce fa baka Ubayyu, da yake mai tsoron Allah ne, a take nan Ubayyu sai ya fashe da kuka. Waje ala ya taraddani, ya rinka lallasa ta, kai haƙuri, kai haƙuri. Wai ya kula yana cewa wai haka Allah sarki, bawan Allah kai haƙuri, lam azahibu hunaka, ba haka nake nufi ba, kai ne baka gane ba, ba shi ba na nufin dinga ba ɗinku masu roƙo ba su tambaya ba ne, kai ne ma baka bayyance ni ba, kuna da tambaya muhimmiya. Ba haka nake nufi ba, an gane, lam uzhib hunaka, ba haka ba ina nufin kuna da tambaya mara ma'ana ba ne, kuna da tambaya mai kyau, an gane, ba haka nake, kai ne baka gane ni ba. Da gaske ne mana, Allah haka yake nufi mana. Ubayy bin Ka'ab, aji bayan Allah matsoran Allah, in ka bata mata rai kala Allah ya ba Allah rabu da shi. A neman karatu ya zo yi ba, kaza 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 kaza, sai Allah ya kama ka wallahi, sai Allah ya danke ka, domin shi ma din da gaske yake, an gane, mutumin kirki ne, dan Allah ya taho neman ilimin. Ba ga ma wannan magana zaka ji ba daɗi, an gane, ya taradda ya taradda, yana lallashi na.
Wa idhal ajuzu gadibat fadalliki, ji wani mawaƙi ko, wala taradda, kaji kalmar, wala tamallaki, ka gani, wa amdil ukhra zati dallin munaki layyinatil lamsi kalamsil hirnaqi. Dabi'a ce ta jahiliya. Da ya auri wannan, in ta bata mara ya zabga mata sake kawai, rabu da ita, ya sake wata kawai. Allah ana ganewa. Eh, shine idhal ajuzu gadibat fadallaki, wai idan tsohuwar matarka ta dame ka, ta bata mara ya kawai zabga mata saki. Wala taradda, banda lallasarta, kakka lallashe ta. Wannan kalmar ce ta sana tana ya taradda, wala taraddaha, lallashi kenan, kar ka lallashe ta. Ina fata an gane ko. Wala tamallaki, kar ka tsaya kana ta bata guri. Wa mudil ukhra, kawai na wata kaje ka auro kawai, za ta dallin munaki, kyakkyawar yarinya mala, layyinatin lamsi kalamsul hirnaki, mai laushin jiki kamar laushin zomo. Ka gane karatun ai. Ƙala ya ce, to shine ya bashi haƙuri, ya ce Allah ba haka nake nufi ba, kar ka damu. Ƙala mai ruwa ya ce sun maƙala, sai shi ne ubayin ya ƙara cewa Allahumma, ya Ubangiji, inni uahiduka, na yi alƙawari Allah tsakanina da ni da kai, la in abaqaitani ila yawmil juma'ati, idan ka kaddara min na kai juma'a, ranar juma'a mai zuwa, la takallamanna, lalle zan furta, zan yi magana, bima sami'tu min rasulillah, da abin da na ji daga bakin annabi, la akhafu fihi lawmata la'imin, ba zan ji shayin mai shayi ba, ba zan ji ainihin tsoron mai zargi ba, ba zan shayin mai zargi ba. Duk surutun da za ka yi a duniya, an gane, ba zan ji tsoron ku ba. Yanzu haka magana zai a kan shugabanni mana, yanzu haka haka ake zato, tunda ba dama yana cewa ya riske shi, yana cewa a halaka ahlul uqudi ba, uqudati ko ashabul uqudati. Yanzu haka kan shugabanni zai faɗi magana da ji ta bakin annabi ta gaskiya malam akan su. Allah bai kaddara ba. Ce na yi alkawari idan Allah ya wanzantar da ni na rayu har ranar juma'a, zan yi magana da abin da annabi na ji daga bakin annabi, kuma ba zan ji tsoron mai zargi ba a kai. Ƙala ya ce lamma ƙala zalika, lokacin da ya faɗa haka, in sarabtu anhu, ya na rabu da shi, sai na tafi na rabu da shi. Waje alta an tazuru juma'ata, na zama ina sauraron juma'a ne ma ta zo, dan ni ma za ni majalisin nan in ji abin da ubayyi zai faɗa. Falamma kana yawmul khamisi, rana Alhamis, kaga yau gobe kenan juma'a ko, kharajtu, sai na fito li ba'd hajati, dan wata buƙata ta. Fa idza sikaku, sai ga hanyoyi, as-sikaku jam'i ne na sikkatu, hanyoyi, an gane, kwararo kwararo, layi layi, ga saton minan nasi, ta cika ta makare da mutane, duk kwararon da ka shiga a Madina cike yake da mutane. La ajidu sikkatan, kaga ga mufradin nan, ba na samun wata hanya illa ya laƙani fiya annas, yana da mutane a cikin wannan hanyar. Ƙala sai na ce, ƙultu sai na ce, ma sha'anin nasu, kai lafiya na ga mutane haka ana taɓar kowa mala, kwararo kwararo, duk inda na shige he na ga mutane kwararo kwararo. Qalu, he suka ce, inna nahsubuka gariba, muna zaton hala kai bako ne. Ƙala ya ce, ƙultu na ce, ajal, ƙwarai kuwa ni bako ne. Qalu, sai suka ce, mata sayyidul muslimina, shine mahallin karatun, mata sayyidul muslimina Ubayy bin Ka'abin. Allah kuna ganewa? Shine mahallin karatun malam. Falalarsa, mutanen gari gaba ɗaya su yadda sun ji daga bakin annabi ne. Ai shugaban musulmai ne ya rasu. Mata sayyidul muslimina, shugaban musulmai ne ya rasu, Ubayy bin Ka'abin. Qala Jundabun, aga Jundabu bin Abdullahi al-Bajali ya ce, falaqita Aba Musa, sai na gaba da Abu Musa al-Ash'ari yake nufi, bil Iraqi, Iraqi, bayan an gama wannan qadiyar. Fa haddastuhu, sai na bashi labari hadisa Ubayyin, hadisin Ubayy ɗin nan yadda muka yi da shi. Qala, sai ya ce, wa lahafa, wayyo bakin cikin rashin sa da muka yi, wa lahafa, wayyo bakin cikin rashin sa, lau baƙi, ina ma yawan zu, hatta tuballighana maqalatuhu, har da yanzu abin nan da ya faɗa da ya iske mu, ina ma ya wanzu ya kai juma'ar da abin nan da zai faɗa, don ba mu san me zai faɗa ba. An gane ko? Ni ma cewa ne na zata, ni ma ina zato, saboda ya ce me, wala akhafu ko fi lawmata la'imin. To lalle akwai wata magana da wata ta so sa wasu rai, an gane, wacce ta gaskiya ce, amma wani zai ji ba daɗin ta. To ya ce dinda ya ce ba zan ji tsoron zargin mai zargi ba, lalle yasa na ce wata ila kan shugabanni zai magana. Dan Allah ana ganewa. Ya ce kai ina ma ya rayu, ina ma ya kai juma'ar, An gane, kaji abin da Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa. Mahallin karatun mun ji me? Eh, mun ji falalarsa, sayyidul muslimin ne kuma sayyidul qurra'i ne. قال الإمام أحمد: حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان حدثنا سلمة بن كهيل عن زر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه، daga babansa a Abza din kenan ko Abdurrahman din kenan, bin Abza din kenan. Annan nabiya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama salla fil fajri, yayi sallar asubahi, fataraka ayatan, sai bauta aya, ai ma'ana ya tsallake ta, bai karasa ta ba. Falamma salla, lokacin da annabi ya gama sallah, kala, sai annabi ya ce: a fil qaumi Ubayy bin Ka'ab? A cikin mutanen nan akwai Ubayy bin Ka'ab? Na ga ma mahaddaci ne gangaram. Ba an ce masa sayyidul qurra'i ba, an ce masa sayyidul qurra'i ba mahaddaci ba, kangaram kuwa. Gangaram ake cewa ne ko kangaram? Gangaram ko gangaram ko? Ina ma da ta Qur'ani su suka san wannan. Gangaram ake ce mako? Eh, gangaram ko ka ku gwani, ka ji ba ya ku gwani gangaram yana ciki. Kaga ai sai ya tuna min wai shine annabi tambayar da yake yi, sai ya tuna mar ita wannan ayar. Malam, kaji malam, wanda zai tuna annabi karatu ya isa kuwa, ya kai malam, haddasa ta kai ko ba haka ba ne, darajarsa ta kai a wajen Allah. Kala Ubayy, sai Ubayy ya ce: ya Rasulullahi, ya annabin Allah, nusihat ayatu kaza wa kaza, ayan nan kaza da kaza share ta akai, aw nusita, ko mantar da ita akai, ko mantar da kai ita akai? Kala, sai annabi ce ba share ta akai ba, nusituha, mantar da ni ita akai. An gane shi kuma abin da sai ya shiru, ah, ta dole saurara annabi, tunda annabi shi ake so gaba bayin nan ya sani ko share ta aka yi akan me zai je. Kaji mutane masu ladabi ko? Allah ku ringa koyon ladabi daga wajen sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane da nan ya tuna, ya tuna, to ai sai ya saurara, inda ya san dai shine mai Qur'anin, shi aka saukarwa, ya sani ko share ta akai, annabi zai bayani. Sai sai ya tambaya share ta akai ko mantar da kai ta akai? An ga ya ce a mantar da ni ta akai, amma ba share ta ba. Malam, mahallin karatun a fil qaumi Ubayy bin Ka'ab, jinjina ce a gare shi da ya isa, haddasa ta kai, darajarsa ta kai a cikin mutanen nan, inda shi ne ya cancanta kenan. An ban da shi akwai wanda ya cancanta ya matunin karatu, ya tuna wa annabi Qur'ani? Kai, Ubayy maɗaukaki ne malam. Allah ya ɗaukaka shi a Qur'ani. Allah ka ba mu albarkacin Qur'ani. Allah ka ba mu albarkacin waɗannan bayan Allah mu ma. Allah ka kaddara mana mu samu hadda alqur'ani. Fadl Abdullahi bin Salamin. Mun ƙara sadaman hadisai na ƙwaya ɗaya nake ji ko bi gashi nan da suka rage mana a wancan satin na falalar Ubayy bin Ka'ab. An gane, a rayuwar annabi, a zamanin annabi ya haddace Qur'ani. An kiyaye da kyau ko? Ga falalar Abdullahi bin Salamin, falalar Abdullahi dan Salamin. Qala al Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa: haddathana Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, mutumin Tinnisa ne, mutumin Misra ne, malamin Imam al-Bukhari ne, malamin Imam Malik ne. Qala, ya ce gashi kuwa ɗalibin Imam Malik ne ko gashi kuwa ya ce qala samitu Malikan yuhaddisu, ɗalibin Imam Malik ne. Na sha gaya muku hula ɗaya ne tsakanin Imam Bukhari da Imam Malik, dan duk malamansa ɗaliban Imam Bukhari ne. Mafi yawan malaman Imam Bukhari ɗaliban Imam Malik ne. Gashi Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi a Misra suka haɗu da shi, malamin sa ne a Misra ya karatu a wajensa, shi kuma a wajen Imam Malik. Kaga shi ma ba Maliki ne. Qala sami'tu Malikan, kaji Maliku ne da ka sani, an gane mai mazhabin mu Imamu Malik, an gane, Imamu Darul Hijra. Ana gane karatun da kyau. Yace na ji yana zantarwa an Abin Nardi, daga Abin Nardi maula Umar bin Ubaidillah, ana Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas, ana abihi, daga babansa Sa'd dan Abi Waqqas kenan. Kala ya ce ma samitin nabiya, in ji Sa'd dan Abi Waqqas, ban taba jin annabi ba ya qulu li ahadin, ya faɗa ga wani mutum, yamshi alal ardi, da yake tafiya a doron ƙasa, innahu min ahlil janna. Ni dai ban taba ji ba. Me yawa wani ya ji? Karka ce a ai akwai wani hadisi da annabi ya ce wani dan aljanna ne ko dan aljanna ne. Yace ni dai Sa'adu ban taba jin mutum yana tafiya a doron ƙasa ba a zamanin annabi, in ji annabi ya kallar ya ce wani min ahlil janna, ban taba ji ba. Illa wa? Illa li Abdullahi bin Salamin, sai ga Abdullahi dan Salamin. Wannan ya isa balala, ya isa balala. Hadda sabon annabi, ɗaya daga cikin shi ma ashiratul mubashiruna bil janna, ya ce yana yawo a doron ƙasa, annabi ya kallar min ahlil janna, wani ɗan aljanna ne. Kala ya ce wa fihi, ga Abdullahi, an gane, Abdullahi dan Salami shine wanda aka saukar da nazalat hadhihi al-aya, a kansa aka saukar da wannan ayar, sababin sa aka saukar da wannan ayar. Allah ya ce wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi. Kajba ya zo, waye shahida shahidun? Abdullahi dan Salam shine wa shahida shahidun min bani Isra'ila, ba Yahudi ne, ya shaida akan addinin nan namu na musulunci, shi ma yayi imani da shi. Zai faɗa ma kisan nan gaba. Kala ya ce la dari kala malikun, ban sani ba Imamu Malik ala ayata, shi ya faɗi wannan ayar karan kansa, au fil hadisi, koko a hadisin ne ya ce. A nan kokonton da malamin nan yake yi, Imamu Malik ne ya faɗi wannan ayar ya ce wa fihi, koko shi ne Sa'adu ɗan Abi Waqqas shi ne ya faɗi wannan ayar a cikin hadisin ne Imamu Malik ya rawaito mana cewa sai Sa'adu ɗan Abi Waqqas ya ce wa fihi, shi Abdullahi ɗan Salamin shi ne a kansa aka saukar da wannan ayar. An gane ko? Wa shahida shahidun, ai ko ya isa falala mala har Allah ya saukar da aya cewa an gane akwai mai shaida wanda ya shaida ga addinin Allah, ya yarda annabi Muhammad annabin Allah ne, musulunci addini ne yarjejje. Daga cikin bani Isra'ila akwai wanda ya shaida, shine wa? Shine Abdullahi dan Salamin. قال الإمام أحمد حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة أنبأنا عاصم بن بهدلة عن مصعب بن سعد عن أبيه. Daga babansa Sa'ad kenan, Sa'ad dan Abi Waqqas yana da Mus'ab, sunansa Mus'ab. To daga babansa shine dai Sa'ad din. Annan nabiya ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama utiya bi qas'atin, an zo mar da ƙwarya ta abinci, fa akala minha, ya ci daga wannan abincin, fa fadalat fadalatun, sai ya shaura, sai abincin ya shaura. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce yaji'u rajulun min hadha al-fajji, daga wannan hanyar, fajji kwararo kenan, hanya kenan, daga wannan kwararan akwai wani mutum da zai zo min ahlil janna, shine mahallin karatun, dan aljanna ne, dan gidan aljanna ne. Ya akula hadhihi al-fadlata, shi zai ƙara shi wannan abincin, shi zai cinye wannan shauran abincin. Qala Sadun, Sadi ya ce wa kuntu tarakta akhi, a lokacin na bar dan uwana Umairan, sunansa Umairu, ya tawaddau, yana alwala. Qala ya ce fa qultu, sai na ce huwa Umairu, in Allah yadda Umairu ne. Allah sarki, za ka yi dan uwanka fata ai. Sai ya ce na bashe yana alwala a daidai wannan hanyar da nake son zai ƙaraso, sai na rinka in Allah ya yarda Umairu ne. Kala ya ce fa ja Abdullahi bin Salami, sai ga Abdullahi dan Salami ya zo, fa akalaha, shi cinye wannan abincin. Ya tabbata min ahlil janna ne ko? Shine mahallin karatun, min ahlil janna. Kamar da dama ya ce ni dai ban ga wani mutum a doron ƙasa da annabi ya rinka ce min ahlil janna ba irin wa, irin Abdullahi bin Salamin. Qala Ibn Hibbana rahimahullahu a cikin Mawaridiz Zam'an, littafi ne mai kyan gaske, Albani ya inganta shi, malam ya bi yayi ta sahihinsa, ana ce masa Sahihu Mawaridiz Zam'an. Ina da shi littafin, duk hadisan da Imam Bukhari ya karwaito ko Imam Muslim, don Allah da zai rawaito ma irin wannan hadisin, amma ba ta ruwayar Imam Muslim ba, ba daga shehin Imam Muslim ba, ba daga shehin Imam Buhari ba, kuma za a samu wani ƙari a ruwayar wacce babu ita a Buhari da Muslim. Ka ji daɗin hadisin kenan, min zawa'id, shi yana kawo zawa'id ne, ƙari ne na wasu ruwayoyin wanda babu su a Buhari da Muslim. Allah ya ji kansu. A cikin Mawaridin Zamani yake cewa akhbarana Muhammad bin al-Hasan bin Qutayba haddathana Harmalatu bin Yahya. Ana taba zuwa muku da shi nan kuwa, ina jin Sahihu Mawaridin Zamani, na taba ɗauko muku wata addu'a ta godiya ga Allah yayin da aka ci abinci, a cikin sa na taba ganin ta, nake jin ko ne mana photocopy sa ko na kawo muku nan. Alhamdulillahi alladhi yut'imuku wala yut'am, manna alaina fahadana wa at'amana wa saqana wa kullu bala'in hasanin abalana. Alhamdulillahi alladhi at'ama min at-ta'ami wa saqa min ash-sharabi wa kasa min al-uri wa hada min ad-dalala wa basara min al-'ama wa faddala ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ga Allah an ka ci wani abu ko ka sha wani abu, babu godiya ga Allah mafi tsayi sama da wannan, har yanzu ni ban gani ba. An gane, sai ka jajjeru duk da muka iya, amma wannan ita ce mafi tsayi. To ingantacciya ce, tana nan a cikin Sahihu Mawaridin Zamani. In ban da na nema ban taɓa ganin ta a kowane littafi ba in ba nan ba. Na taɓa kawo muku ita nan, ina kyakkyawan zato, ko ba haka kai ba mala? Ina kyakkyawan zato na taɓa kawo muku ita. Yana da kyau ka haddace ta, sai ka ringa yin su kala kala. An ji maka ce alhamdulillah allazi at'amani hadha ta'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ka gajeriya ce.
Ka gane, alhamdulillah alladhi at'ama wa saqa wa sawwaga wa ja'ala lahu makharaja. Ko ba haka ba ne? Eh, alhamdulillah hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi ghayra makafiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu. Ka rinka yawaitawa, ka rinka nau'antawa, ko duk ka tattara ka yi su, ai godiya ce ga Allah. An gane, wani yana nan wuni guda bai samu abincin ba, kai Allah ya baka, sai kai taiwa Allah kirari, ka yi wannan, ka yi wannan. Akalla akwai kala sun kai biyar zuwa bakwai ingantattu, sai kai ta tai. أخبرنا محمد بن الحسن بن قتيبة حدثنا حرملة بن يحيى حدثنا ابن وهب أخبرني معاوية بن صالح الربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن يزيد بن عميرة أن معاذ بن جبل ندروا أن مالا معاذ بن جبل ne lamma hadaratuhu alwafatu, lokacin da rasuwa ta riske shi, qalu, sai suka ce, ya ba Abdurrahman, alkunyarsa kenan, ya baban Abdurrahman, ausu na yi mana wasiya. In an ce wasiya, wani umarni na musamman, an gane, shine wasiya. Kai mana wasiya. Ala ya ce, ajali suni, to ku zaunar da ni. Aka ɗaga shi aka zaunar da shi. Sun maƙala, sai ya ce, innal ilma wal imana mazanuhuma. Bismillah. Alhamdulillah. Ce kaga da ilimi, ilimin fa addini yake nufi ba, ba ga an samu alba wurin ga ganewa ba. Wal imana, da imani, mazanuhuma, a guri ɗaya suke, duk guri ɗaya suke. Mutum yana da ilimin addini, yana da imani. In mutum yana da imani, ana sa ran yana da ilimi na addini. Amma in ka rasa ilimi na addinin Allah, baka da imani. A guri ɗaya suke. Malilta masahuma, wanda duk ya neme su, waje da huma zai same su. Ai al'ilma wal imani, yana nufin ilimi da imani, makanuhuma, an gane, a guri ɗaya suke. Manilta masahuma, wanda duk ya neme su, waje da huma zai same su. Don haka ku nemi ilimi na addinin Allah in kuna son ku sami malam imani. Wanda duk bai nemi ilimi na addinin Allah ba zai sami imani ba wallahi. Gashi nan ko muna gani. Na san ka gangare rashin imani, kana da wanda ba su da addini, ba su da ilimi na addini. An gane, Allah ya tsare mu. To faltamisul ilma, ku nemi ilimi na addinin Allah, inda arba'atin, ga wasiya a wajen mutum huɗu. Ku nemi ilimi a wajen mutum huɗu. Kai kan ka san wannan ilimi ne na addini ai ko? Ko kana nufin na duniya? Ka nemi ilimin duniya wajen waɗannan bayan Allah? Ilimin addini jama'a ake nufi. Inda Uwaymiri Abid Darda'i kenan. Ku neme shi a wajen Uwaimiru, sunansa na gaskiya ne, shine ake ce ma Abu Darda'i. Yasa ya ce Abid Darda'i. An gane, Abu Darda'i sunansa Uwaimiru, ku nemi ilimin addini a wajensa. Wa inda Salman al-Farisi, ku nemi ilimi a wajen Salman al-Farisi. Wa inda Abdullahi bin Mas'udin, ku nemi ilimi a wajen Abdullahi dan Mas'udin. Wa inda Abdullahi bin Salamin, kaji mahallin karatun, ku nemi ilimi wajen Abdullahi dan Salam. Ta ko lalle malam ya kai daraja ce, ɗaukaka ce. Har irin Mu'azu bin Jabalin fa, Mu'azu bin Jabalin ma haddacin Qur'ani ne shi ma fa. Tun a rayuwar Annabi ya haddace Qur'ani shi ma. Yake wannan wasiyar, waɗannan malamai ne, shaida ce daga mutumin kirki, sahabin Annabi gangariya malam yake shaidar waɗannan bayan Allah, an ana neman ilimi a nemi wajensu. Wannan nasiha ce, adalci ne. Ka gaya wa mutane malamai na ƙwarai da zai su nemi ilimi a wajensu. Allah zai kana yahudiyan fayyatau ne, yana ƙara wannan dai ba yahudan wanda da ba yahude ne, fa asalama ya musulunta. Yace to fa inni sami'tu, ga mahallin karatun, ni na ji Rasulullah, fa inni sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa innahu ashira asharatin fil janna, shine na cikin goman da za su yi ga aljanna. Farko farkon da za su yi ga aljanna shine na goma shiga aljanna. Ai ko daraja ce na goma ba, na goma. Ka gani kila Annabi yana gaba, sai na Abubakar yana bin sa, to kaji ba shine na goma, ashira asharatin fil janna, shine na goman shiga aljanna. Haka wannan falala ce mala, an gane ko? Kai wannan falala ne. Wasu ne za ka ta tsine musu yanzu, ba addini ba ne mala, suka rugurguza ma addini. Sahabin Annabi ɗaya ba dusa a cikinsu, duk sabon Annabi ƙwaya ne in ji malamai, ba dusa. In an ce dusa, ai mara mara an cire ƙwayar ko dusa zubar da ita ake ba ta da alheri ko. Sabon Annabi gaba ɗayansu kowanne mutumin kirki ne mai daraja ne.
Ƙwaya ɗaya a cikin sa in ka ware ka ci mutuncinsa, an gane, sai Allah ya zare ma imani. قال الإمام البخاري، إمام البخاري يتي: حدثني عبد الله بن محمد حدثنا أزهر السمان عن ابن عون عن محمد عن قيس بن عباد قال، قيس بن عباد يتي: كنت جالسا، وترانا نزوني، في مسجد المدينة، a masallacin Madina، فدخل رجل، sai wani mutum ya shigo، على وجهه أثر الخشوع، a fuskarsa akwai alamar tsoron Allah, akwai alamar kaskantuwa zuwa ga Allah, khushu'i. Ai da kaga mutumin kirki kakan iya ganewa, ka kalli fuskar sa malam zaka ce kai wannan akwai alamar khushu'i a tare da shi. Faqalu, sai na ji suna cewa: hadha rajulun min ahli aljanna, wannan mutum ne dan aljanna. Hadha rajulun min ahli aljanna, wannan mutum ne dan aljanna. Fa salla rakataini, da ya shigo ya salla raka'a biyu, tajawwaza fihima, ya takaita sallolin, sauƙaƙa yayi su, rakatayn tahiyatul masjid ne ko. Summa kharaja, sai ya fita, wata bituhu, sai na bi bayansa. Fa qultu, nace: innaka hina dakhalta al masjida, yayin da ka shiga masallaci, qalu, na ji mutanen masallacin gaba ɗaya suna cewa: hadha rajulun min ahli aljanna, wannan mutum ne dan aljanna. Qala, sai ya ce: wallahi ma yanbaghi li ahadin an yaqula ma la ya'lamu. Ce bai kamaci mutum ya ringa faɗar abin da bai sani ba. Kaji tawalu ne fa, kaskantar da kai haka suke. Ya ce bai kamaci mutum ya ringa faɗar abin da bai sani ba. Wasu uhaddisu kalima zaka, bari baka labarin abin da ya faru, dalilin da yasa kenan suke ce min haka. Ra'aytu ru'ya, na yi mafarki ne, ala ahadin nabi, a zamanin annabi, fa qasastuha alaihi, naje na ba annabi labarin mafarkin. Wa ra'aytu, ga mafarkin, na yi mafarki ne, ka anni fi rawdatin, kamar ina cikin wani dausayi, zakara min sa'atiha wa khudratiha. Mai labarin ya ce sai da ya ba mu labarin irin yabanyarta, irin kore duk abin da yake cikinta kore ne sharshar, ga fadinta shine sa'atiha, wasu daha a tsakiyarta, amudun, akwai wani al'amudi, min hadidin, na bakin ƙarfe, asfaluhu fil ardi, an gane, asfaluhu fil ardi, shi al'amudin kasansa yana ƙarƙashin ƙasa, wa alahu, saman al'amudin, fi sama'i, yana sama, fi alahu, a can saman al'amudin, urwatun, akwai wata igiya. Faƙila lahu, sai aka ce da ni, ni kenan, irqa, hau wannan igiyar. Qultu, ya nace: la astadi wa ta ina za ka mata igiyar fa, ba kuran yawa ta yi ƙasa ba fa, ita kanta igiyar tana saman al'amudin. Sai aka ce da ni hau, sai na ce la astadi, ba zan iya ba. Fa atani minsafun, sai wani hadimi ya zo min, shine minsafun, farafa siyabi, sai dan daga min tufafi na yadda zan iya hawa din, min halafi, ma'ana ya dan daga min tufafi na, ya tattare min shi. Faraqita, sai na ga na hau, hatta kun tafi alaha, sai gani a saman igiyarta. Fa akhadtu bil urwa, sai na riƙe wannan igiyar. Fa qila lahu, sai aka rinka cewa da ni: istamsiki, riƙe ta, riƙe ta, riƙe ta. Fasta ya kasta, kawai sai na farka, wa inna hala fi yadi, tana hannuna din. Haka na farka na ji ta a hannuna mala. Fa qasastuha ala nabi, shine na zo na ba annabi wannan labari. Qala, sai annabi ya ce: tilkar rauda, shine fasara mun, ya ce kaga wannan dausayin, al-islamu, musulunci ne. Wa zalika al-amudu, kaga wannan al'amudin, amudul islam, al'amudu ne na musulunci. Wa tilkal urwatu, kaga wannan igiyar, urwatul wuthqa ne da Allah ya ba mu labarin ta, igiya ce mai ƙarfi da kai riko da ita. Fa anta alal islami, ya tabbata kai akan musulunci kake, za kuma ka dawwama akan sa hatta ta muta. Shikenan, shine ake ce wannan aljanna ne ni. Yace wa zalika ar-rajul, wannan mutumin, Abdullahi bin Salam, shine Abdullahi dan Salami, shine bai labarin. Yace shi kenan suke ce min dan aljanna ne ni, saboda annabi ya ce za ka yi riko da ita. To kaga shi kuma wataƙila bai da labarin sa dan Abi Waqqas ne, da sai ya gaya musu, don wataƙila su kuma labarin sa dan Abi Waqqas ne. Ka gane, wataƙila ba a gaban sa annabi ya faɗa ba. An gane da kyau ko? Tunda sa dan Abi Waqqas yanzu ya tabbatar mana, annabi ne da bakin sa ya ce innahu min ahlil janna, hadha rajulun ko min ahlil janna. Shi sahabbai suka ji, an gane, su ma suke faɗa, suke ainihin ƙara nanatawa. Wataƙila shi kuma ba shi da wannan labarin ne, shi sai ya ɗauka wannan kissa ce ta sa al'umma suke ce mar hadha rajulun min ahlil janna. An gane, zai iya wasu kuma kissar mecece, labarin sa ɗan Abi Waqqas ne. Ina gana nan za mu iya tsayawa, shi ma na ga yana ɗan tsayi, sai idan Allah kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka sa mana albarka a rayuwa. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka Allah, dan falalarka, dan jin kanka, dan imani da muka yi da kai. Shugabannin nan ranar Litinin za a karɓa, ranar Litinin za a karɓi shugabancin nan. Allah ka sa mana alkhairi a wannan shugabanci. Allah ka sa mana alkhairi. Allah ka yi riƙo da su akan alkhairi. Allah ka yi riƙo da su akan alkhairi. Allah ka sa wannan ainihin rayuwa ta mu ta canza. Allah, min halin ila halin, daga halin da muke ciki zuwa hali mai daɗi, zuwa hali mai kyau ya Rabbi, zuwa hali mai kyau ya Rabbi, zuwa hali mai kyau ya Rabbi. Ka sanya musu tausayin mu Allah, da jin kanmu da adalci. Mu kuma ka ba mu ikon biyayya gare su akan daidai. Allah ka ba mu ikon biyayya gare su akan daidai. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah, tsananin zafin nan ka yaye mana shi. Allah ka sauka mana damuna mai albarka. Allah ka sauka mana damuna mai albarka. Allah ka biya mana bukatunmu. Anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء. اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. من در.